بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan yammaci na 9 ga watan Rajab, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan biyu, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 89 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Idan yanwa za su iya tunawa, muna cikin fasali da yake magana akan wasu lafuza da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum musulmi ya rinka faɗansu. Manzo Allah ya hana a rinka faɗan waɗannan lafuza, ko dai kalmomi ko kuma wasu mu'amaloli da mutum zai iya yi tsakaninsa da ɗan uwansa. Ba don komai ba, saboda shi addini ya shafi amfani da gabbai, gabban nan gani akwai abin da aka ɗora mutum na doka a kai, jinsa haka, a sannan kuma furucinsa ma haka. Da abin da mutum ya furta to fahuwa muhasabun alai, za a yi masa hisabi, za a yi masa lissafi. Malam ya ce daga ciki, wa minha sibabul muslimi wa an yatanajasnani duna salisi wa an tukhbira almar'atu zawjaha bimahasini imra'atin ukhra, wa minha قول اللهم اغفر لي إن شئت، ومنها الإكثار من الحلف، وأن يقول قوس قزح، وأن يسأل أحد بوجه الله، وأن تسمى المدينة يثرب، وأن يسأل الرجل فيما ضرب امرأته إلا إذا دأت الحاجة إليه، ومنها أن يقول صمت رمضان كله وقمت الليل كله. Manzo Allah ya hana mutum musulmi ya zagi dan uwansa musulmi, shine sibabul muslim. Manzo Allah ce a cikin hadisi, zagin musulmi fasikanci ne, ya kasa kuma kafirci ne. Sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufrun. Mun yi bayani a baya abinda ake nufi da asabbu shine at-ta'yiru wat-ta'yib, ayyara mutum da kuma aibanta shi. Ba sai ka ɗauko ashar ka buga masa ba. Idan ka aibanta shi da wani abu to ka zage shi, ko kuma ɗin ka buɗe bakinka ka zage shi ɗin, shi ma haramun ne. Me yasa aka hana wani ya zagi wani? Saboda a samu zaman lafiya, a samu ƙaunar juna. Duk wanda yake zagin wani, ko uba ne yake yawan zagin ɗansa, zaka je yana cewa yana yawan zagina, wallahi ban mai komai ba sai ta zagina. Kenan baya son a zage shi ɗan, ballantana wanda baka haife shi ba. Abu na gaba, akwai wata ɗabi'a da mutane suke yi. Ana cikin mutane ana zaune, sai ka ga wani ya ware da shi da wani suna ganawa ba tare da izinin saura ba. Shine wa an yatanajas nani duna salis, mutum biyu su keɓance suna munajati amma banda na uku ɗin. Haramun ne kuna zaune ko uku ko ku huɗu ko ku biyar, kawai sai wani ya ware wani sai su rinƙa labari, alhali wurin zaman ɗaya ne kuma a tare kuka zauna. Amma in magana ce ta fili, Wanda kowa yana ji, to wannan ba laifi ba ne don ka tattauna da wani. Amma munajaci shine keɓanta, mutum ya ɗauke wani ya koma gefe suna sirri da shi, alhali ba tare da an nemi izinin wasu ba, wannan bai halatta ba a musulunci. Idan kuna zaune ko uku ko huɗu ko biyar ko wani abu makamancin wannan, sai kawai wani ya zo ya ɗauke ɗaya a cikin ku zai gaya masa wata magana ba tare da ya nemi izinin ku ba, to ya kamata a yi masa magana, a ce malam ka nemi izinin mu ne? Ko kuma wani ya ce ban ba da dama ba. Su wannan ɗabi'a ce da mutane suna aikata ta, musamman wanda ba su je makaranta ba, ba su samu kyakkyawan alaƙa da masu ilimi ba. A daina keɓancewa da wani a ɗauke shi a je a gana da shi ba tare da izinin saura ba. Ya halatta a yi haka ɗin, amma a sanar da su, a nemi izini. Jama'a, da Allah ina son ganin wane. Ya bismillah, ba komai, shikenan. Wannan shine musulunci, shine mutunci. Dan a cire dukkan wani zargi, saboda a musulunci ba a son mutum ya zargi dan uwansa. Yanzu yayin da ka keɓance kawai ana zaune sai ka kira wane ba tare da ka nemi izininsa ba, sai su ji zafi cewa a ashe akwai wani abun da ma baka so ka gaya musu, ko kuma a za a je a gaya masa wani abu ne, ko kuma ma wani abu aka bayar ya baya da sauran ya zo kuma ya yi shiru. Dukkan wasu abubuwa arbab na fitan na tuhuma zai iya faɗuwa akan mutum. Abu na gaba, wa an tukhbira almar'atu zawjaha bi mahasin imra'atin ukhra. Haka kawai mace ta zo ta zauna tana ba da labarin wata mace ga mijinta. Ai wance tana da kyau, ai wance tana da kaza, ai wance tana da halittar kaza, ai wance tana da ɗabi'ar kaza, musamman abin da ya shafi sha'awa. Wannan haramun ne. Me hikimar haka? Yayin da kina matar shi sai kika zo kike faɗin wasu kyawawan abubuwa na halitta ga mijinki, kina ba da labarin wata mata, to shi namiji haka yake rauni da shi, sai ya ɗauka kenan wacce ta fi ki. Yayin da kika yaba da kyan wance, to sai ya ɗauka kenan ta fi ki. To zai iya yiwa hankalinsa ya karkata zuwa ga waccar mata. Zai iya yiwa ya zo ya miki wani abun da zai bakanta miki rai akan waccar matar da ke ce asali. Daga nan nake jan hankalin iyayen mata, iyayena mata ko 'yan uwana mata, waɗanda suke da ɗabi'ar shigo da ƙawayensu gidajen mazajensu. Ƙawarki budurwa, ƙawarki bazawara, ƙawarki kaza, kina kawo ta gidanki, mai gidanki yana gittawa yana ganinta. To wata rana za ta zo ita za ta mamaye wannan ɗakin naki, ke kuma kina can kina zawarci. Tuntunin wannan ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba. Da waɗanda suke zuwa su je ɗauko yarinya budurwa 'yar aiki mai kyakkyawan halitta mai yarinta, a ɗauko ta a kawo ta gida tana aiki, mai gida yana gittawa yana ganinta, shi ma komi yana iya faruwa. To labari ma fa aka ce karki zo ki ba wa mijinki labarin halittar wata mace, to ina ga kuma ki ɗauko ta ma ki ajiye ta. Har ƙanwarki da kike uwa ɗaya uba ɗaya ko yarki uwa ɗaya uba ɗaya, in dai za ta zauna a gidan to ta sa hijabi. Na'am, a lokacin da kike yake aurenki ita muharramarsa ce, amma zai iya sake ki fa ya auri ƙanwarki. Lafiya lau mutum zai iya sake matarsa ya je nemi ƙanwarta kuma. Amma ya sake ya je ya nemi ƙanwar, an yi ta surutu, ya ce wa ƙanwar wai mata maganganu irin na maza na dabara, ya kuma aure ta. Suka gama gaba da yattata, ita ta zama bazaura, ita kuma ta dawo. Iyaye kuma an ɗan ba da abin duniya, su akwai himma inda an saki al'amura, to su ma za su sake maka. Waliyazu billah. So shi yasa Ya kamata mutane su ji tsoron Allah su kiyaye, musamman a irin wannan lokaci na fitina. Zan yi amfani da wannan dama in jawo hankalin mutane, musamman waɗanda suke da alaƙa da ƙannan matansu a gidajensu, suna keɓanta da su. Akwai haɗari, kuma ya saba shari'a, kuma shaiɗan yana shiga da wuri. Akwai kes ɗin da aka kama wata mata ta zo mun fatawa. Ni dai na daɗe ban ji zance mara daɗi irin wannan ba, amma rayuwa ce, ba mamaki don haka ɗin ta faru. Ta ce ita asalinta musulunta ta yi, ya aure ta. Suna zaman zamansu, da musuluncin nata ya kwari, sai ta gayyato yarta budurwa gidanta, ƙanwarta kai budurwa gidanta, ta musuluntar da ita saboda zaman da take da ita, ita ma ta zama musulma. To tunda ta musulunta, kaga a gidanta za ta zauna, da haka ba za ta iya komawa ƙauyensu ko garinsu ba. Ta ci gaba da kulawa da ita. Amma tunda ba ta yi karatu ba, ba ta yi ilimi ba, shi kuma wannan mijin kurin sai ya amfani da wannan dama kawai haɗa mata biyu. Subhanallah. Kawai sai zamanto ya san yadda ya ƙulla alaƙa, yana lalata da wannan yarinyar, yarinya budurwa ƙarama, saboda ana zaman barkace, ba hijabi, babu wannan kiyayewa dokokin shari'a. Da aka sai ya tura yar ya ce ta tafi unguwa, yarinya ita kuma tana nan. Wani lokacin yakan sa ta tafi wani gari inda za ta kwana, ya kwana da yarinyar. Wani lokacin da daddare yake barin ɗakin matarsa sai tafi ɗakin ƙanwar, kuma ƙanwar kuma ta ba shi haɗin kai. Tun yana threatening ɗinta, yana tsoratar da ita, har sai da ta saba. Ba ta sani ba. Ni dai lokacin da aka kama fatawar, a lokacin an zo min da yarinyar tana da cikin wannan mijin yayan nata, mijin yatta. Wata ran da Ramadan aka kama wannan kes ɗin. Ciki kuma ya girma, ba zai zuba ba. Ita ba ta farga ba sai da abu ya yi nisa. Aka tsaye da yarinya, aka tambaye ta, a ce wallahi gashi gashi. Daren da ta tafi unguwa dawowa yake zo ya same ta. Daren da ta tafi wani guri zuwa yake. Musulmi, akram kallah, musulmi ya yi wannan ta'adin. Ya za a yi? Aiki za a mata a zubar da cikin? Garin za ta bari ta koma can inda ta baro na kafircin? Ya za a yi? Yanzu wannan da wani hoto waɗancan da ba su musulunta ba za su ga musulmi? Ina gaya muku wannan labarin ya faru, an aikata shi. Akwai matar da take gaya mun mai gidanta ya zo yana soyayya da yatta bazawara. Ta ce kurin daga aurenta ya mutu ta kamun ziyara. Aka fara ɗan gaisawa, sai ya maza ya karɓo yatta. Ya ce wallahi, ta ce wallahi wannan duka fa ba wai ba ta fasan da ni da mai fatawar ce, duk na gaya muku tambaya na aka yi. Ta ce wallahi malam, idan aka buɗe maka irin chatting ɗin da suke yi, abun za ka ɗauka ba shi ba ne. Ta ce na yi mamakin ‘yar uwata za ta iya yaudara ta akan wannan abu. Ta ce ita ma munafukar Allah. Yadda cewa dai ba ɗaya, amma suna soyayya da me? Da mijin ƙanwata. In fact maganganu ma sun yi nisa, za a kori wannan, za a shigo da waccan. Ita damuwata yaya duniya za ta gani? Ya ce ki lallake manta, ba wani damuwa, ba wani matsala, a san yadda ya za a yi. Mace ce mai rauni kuma ta yadda a kori 'yar uwarta a shigo da ita. Kamar yadda ana samun ƙanin miji yana neman matar yayansa, duka a gidajen Hausa Fulani duk ana yi. Ƙanin miji ne ya nemi auren matar yayansa, shi ma ina da fatawa, shi ma da aka zo aka yi mun, shi ma wannan wane ya tafi karatu, sabon aure yana yin sabon aure, wai ya tafi wai karatu wai ko Ingila ko ina.
Ya zo ya ajiye yarinya, an sabon gida da komai da komai, duka duka sati ɗaya na biyu ya hau jirgi ya tafi. Mai kwanya mai da ita gidan iyayenta, sai ya ajiye ta a gidansa. Sai uwarsa ta ce to ai akwai ƙannansa za su rinka zuwa suna taya ta kwana. Ƙannansa, ka duba tunani irin na Bahaushe Bafulatani, iyayenmu Allah ya musu rahama. Ya menene ai ƙanwarsa ce, ai yayarsa ce, matar yayarsa ce, kaza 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 kaza. Yarinya ta je ta rinka zabge musu abinci suna ci, dare yayi ya sa kwado garkame ya rufe ƙofa, shi gogan naka yana Ingila yana karatu. Ana zaune ana zaune, yarinya ta fara cewa ita tsoro take ji a ɗakin ta ita ɗaya. Da yana can ɗakin sa yana abin nan, ita tsoro take ji. Shikenan suka dawo guri guda. Tun daga firar tukun a falo za a kunna abin kallo, sai a kai ƙarfe 2 3 ba a yi bacci ba, ana hira. Tun ana gefe gefe ana matsuwa har ma aka zo ana haɗuwa. A taƙaice dai yaro ya ɗauke wuta ɗif gaba ɗaya, shikenan ashe kawai shi ya samu mata. Shi kuma wannan abin da ya faru, ashe shi mijin da zai tafiya tafiya ba tana al'ada. Kaga kenan ya san cewa ba ta da ciki. Kafin ya dawo sai ya ji ana ta ciwon ciki, za a je awo, ana tofe tofe. Ya ce daga ina? Ya ce a yi masa bayani. Yarinya ta ce to ita ba za ta gaya kowa ba a duniya sai shi, saboda a rufe asiri. Ta ce cikin nan na ƙaninka ne. Hajiya ce kuma ta ce ya zo ya rinka taya ni kwana. Irin wannan labaran marasa daɗi suna nan barkatai bila adadin. Kuma duk abin da yake faruwa saboda rashin kulawa da addini da rashin bin doka ta shari'a akan abin da Allah ya ce. To yanzu nan gurin annabi ya hana macen da kanta fa, macen da kanta ta ba da labarin wata mace ga mijinta, annabi ya ce ta daina, kar ta yi. So ku ji tsoron Allah, ku yi zaman musulunci. Akan zargi mutum ai baya barin kannansa su zo gidansa suna hira da matarsa, ai shi gidansa kullum a rufe, ai kaza. Wannan shine zaman lafiya. Kuma ita asalin mace kawai asalin mace kawai baka yadda ba kawai. Ka gane ma'anar baka yadda ba? Kawai zahiri kake so. Magana a na amince a je ai kaza, na amince ina. Yanzu bala'in da ke faruwa a wayoyin da muke saiwa matanmu, wayar da kake saiwa matanka, billahi azimu tana da wanda take hira da su suna ɗauke mata kewa ba kai ba. Bila adadin al'amura sun lalace. Yanzu zinan matan aure ta zama rampant, ta zama kara zubai, ta zama common, kuma ba ganewa ake ba. So Allah Allah akan iyalanmu. Kuma lalle musulmi ya yi ƙoƙari ya ɗabbaka musulunci a gidansa. Kuma lalle musulmi ya zama mai kishin iyalinsa. Kada mutum ya zama rayuwa ta banza, rayuwa ta maguzawa, rayuwar boko, bokon ƙarya. Wallahi ka tsaya ka bi Allah ka huta kawai. In an gaya maka abin da matan nan suke za ka yi mamaki. Kuma abin tausayi yanzu, ku yi haƙuri da maganganun da muke ta gaya muku, saboda wannan kan namu ana cika mana shi da tarkace, tambayoyi da fatawa da matsaloli kullum ne wallahi. Shi yasa dole furfura ta tunkare ka a dolen dole, saboda wani abun an gaya maka yana buƙatar sai kayi numfashi, in ba wato balangu lafiyayye ka ci da albasa ba, wala ba ka samu nutsuwa ba. Allah nake gaya maka sai ya gigita ka. Yanzu abin da ake matan manyan mutane su kuma su ne ake kasuwanci da su. An ce yanzu yawanci manyan mutane da ba su da lokacin matansu, ko saboda siyasa, ko saboda mulki, ko saboda kasuwanci, ko saboda kaza, ko saboda kaza. Ga su manyan mutane ne, ga matan suna cikin ni'ima, suna cikin wadata. Wataƙila yana yawace yawacen duniya, wataƙila yana can yana can da sauransu. To su kuma yanzu mata abin da ake yi, ƙalla idan mata sun haɗu sai ka ji wani tana da saurayinta a waje, tana fa da aure, amma akwai wani mijin na waje, akwai mijin cikin gida, akwai mijin waje. Kuma ɗaf suke rayuwarsu lami lafiya. Wallahi wallahi ina gaya muku a garin nan akwai yaron da ya kira ni shi ma fatawa, shi ma ya zo min, ya ce shi ma mai gidansa ne baya zama. Ya yi auro, ya je ya kashe kuɗi, ya auro yarinya gangariya, ya zo ya ajiye ta. Yau kullum zurubtu, yau ya tafi Abuja, yau yana jirgi ya tafi wata Port Harcourt, yau yana da wata matar tasa a kaza, yana kaza da sauransu. Ya ce malam Allah mai iko, ya ce wannan matar malam yadda ka san mai gidanta ne take alaƙa da shi. Ta ce tuntunin malam Wani yake zuwa, ni ɗin nan direbanta nakan ɗauke ta in kai ta gidan wani, ko kuma ya zo ya ɗauke ta. Ta ce wallahi sai ya ce sai ta shirga mai abinci lafiyayye a zuba a buɗin mota a kai gidan wani ƙato, kuma bayan ya ci abincin kuma ta bi shi. Takan kwana ma a can saboda motar tinted glass ne, in na fita da ita mai gadi ba zai gane ba in na dawo. Sai washe gari in je in ɗauko ta. Ya ce abun yana baƙanta min rai, matar mai gidana ne, matar mai gidana ne, tana da wani mijin, ta yi mai abinci ta masa kaza, shi kuma ya ɗebi kayan wankin ta ya kai a wanke mata, wanki da guga. Haka ake yi. To shi yasa idan mutum ya bar gidansa ba addini, yayi ga yake gadarar wayewa, baya sa ido, baya lura, to za a yi maka ta'adin da baka tsammani. Kuma su matan nan da kake ganin su, ka haɗa su da Allah kawai ka huta, ka samu zaman lafiya. Idan ka bar mace ta miƙe kafa ta sake, wai ta yi abin da ta ga dama, wai ka yarda da ita, to shikenan za ta yi abin da ta ga dama kuwa. Za a zo a tara maka wallahi 'ya'yan da ba naka ba. Da yawa yanzu abin da ke faruwa mutane a gidajensu, wallahi 'ya'yan wasu ba nasu ba ne. Abubuwa fa sun lalace 'yan uwana fiye da yadda kuke tsammani. So me yake ja mana wannan? Rashin addini, sakaci da rashin kulawa, ba amana, rashin amana. An samu yaron mai gida yana neman matar mai gida, yaronsa a kasuwa fa ya kulla alaka da soyayya da matar mai gidansa. An samu direba ya nemi matar mai gida, an samu mai shara boyi boyi ya nemi matar mai abin nan. An sa gashi nan dai, a neme su a makarantar da suke karatu, a neme su a wurin aiki, a neme matar aure ana neman ta, kuma ta sallama kanta ta miƙa kanta. Wannan al'amari wato baƙin cikinsa da ciwonsa ya isa, ya wuce duk yadda kuke tsammani. Fatanmu Allah Ubangiji ya kare mana iyalanmu, ya kare mana rayuwarmu, kuma lalle mu rinƙa yi muna dubawa. Shi yasa babu rayuwa mai daɗi irin rayuwa irin ta addini. Kun fahimci wannan gabar? Jayyid. Allah sa iyayena mata sun gane kuma sun ji. Daga ciki akwai ɗabi'a da mutane suke yi, wai sai mutum ya ce wai Allah ka yafe min in ka ga dama. Allahumma ighfir li in shi'ita. Kaif Allahumma ighfir li in shi'ita? Kenan baka da buƙatar gafara kenan. Ai Allah roƙonsa ake da babban masaki, in ji Bahaushe. Da gaske kake daga hannunka, ya Allah ka bani, Allah ka taimake ni, ya Allah ka yafe mu, ya Allah in baka yafe mu ba zai yafe mu, ya Allah in baka mun kaza ba zai mun kaza. Amma ka ce ikfirli in shi'ita, kai mun azab, kai mun rahama in ka ga dama, ko ka gafarta mun ka dama, wannan baya cikin ladabi. Sannan yawaita rantsuwa, Ibn al-Qayyim ya ce ba a son yawaita rantsuwa, shi ma yana cikin tarbiyyar baka. Mutum ya zama kullum wallahi na rantse da Allah, billahi al-azim la ilaha illa huwa, na rantse da Allah ko wallahi tallahi, kai komai rantsuwa. Wannan yawan rantsuwan alama ce ta nifaka. Kada mutum ya bari bakinsa ya zama sakakai, yana kasratul halifi, yana yawan rantsuwa, kuma koda da gaskiya ne. Na mutum yakan yi rantsuwa bitakit dan ƙarfafa zance, wannan akan yi, amma ya zama duk maganganunka yawan rantsuwa a kasuwanci, rantsuwa mu'amala, rantsuwa wane ne, rantsuwa, wannan bai da kyau. Akwai abin da suke faɗa a da can, wato ƙaus kuza, ƙaus kuza. Wannan ƙaus kuza, shi kuza ɗin shedan ne. Wai a ce kamar a ce baka shedan. To manzo Allah ya karanta ya ce sai dai a ce qausullah. Ai shedan bayi da kaza, ba a danganta wani abu na shedan a ce nasa ne, sai dai a ce na Allah ne. Wannan ɗabi'ar su, al'adar su ne suke yin wannan. Kamar yanzu ma yadda zaka ga ana cewa dan shedan, kamar wani wai saboda shedancinsa yayi yawa, shi criminal ne, shi baya jin tsoron kowa, baya kunyar kowa, sai a rinka cewa dan shedan, ko kuma kaji ana cewa shedan kuma yana amsa. Wannan baya cin abu mai kyau. Ko kuma wani ya zo ya tambaya ce dan fuskar Allah, bi wajhillah, as'aluka bi wajhillah, wannan shi ma ba a son haka. Shi matsalarsa duk wanda aka zo aka ce masa bi wajhillahi yayi abu bai yi ba, to me zai ba da fassara? Allah ya ji wani bawansa ya zo ya haɗa ka da shi, ya maka magiya, ya ce bi wajhillahi ta'ala, amma ka ƙi kai wannan abu. Kaga ai ka jefa wannan mutumin cikin damuwa, kuma mala'iku suna gani. Shi yasa annabi ya faɗa a cikin hadisi alaihi salatu wassalam cewa Duk wanda aka masa magiya a cikin ku aka ce yayi abu dan Allah, to lalle yayi. Shi yasa ba daɗi mutum ya zo yana neman ko taimako wajenka ko wani abu ya haɗa ku, dan girman Allah kamun kaza, to sai ka ce ba zan yi ba. Wataƙila kana da uzuri, wataƙila ra'ayi ne ba kai ba, bai jefa ka cikin damuwa ba. To shi yasa da mutum ya zo zai maka magiya, to ka dakatar da shi. Ko jiya wata ta kira ni tana mun fatawa, daga amsawa assalamu alaikum malam, dan Allah dan annabi. Nace ke me zafi? Haba, me zafi? Ba sai kin ce dan Allah dan annabi, tunda kin kira ni na ɗauka, ki faɗi magana ki kawai. To haka ta saba, haka take yi. Akwai mutanen da ko ɗan ƙaramin abin da bai kai ya kawo ba, wataƙila ma ya san ba samu zai ba, kawai sai ya tokare kai ya ce dan Allah, ko ya ce dan girman Allah. Wani sai ya jera maka guda 10. Kai yanzu a yanda kake a zo ana neman wani abu, abin da kana da dama a kansa, an ce dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah, kuma ka ƙi ka yi. Wace fassara zai bayar wannan? Ba daɗi. To shi yasa ba a so ma in an zo roƙon abu ɗin a rinƙa faɗin wannan kalmomin, ba a so. Mun yi bayani a baya, annabi ya hana a rinƙa cewa Madina Yasriba. Yawwa, wa an yus'ala ar-rajulu fi ma daraba imra'atahu illa idza da'at al-hajatu ilayhi. Manzo Allah ya hana idan wani dalili ya shiga tsakanin mutum da matarsa mai tsanani har ya kai ga ya ɗaga mata hannu ya buge ta, to kar wani ya zo ya ritsa shi ya ce me yasa ka dake ta. Sai dai in akwai buƙata kamar alkali, sai dai in akwai buƙata kamar iyaye, dan dole abu kadu in abin yayi yawa. In na ladabtarwa ne da shari'a ta yadda da shi, to kar a yadda a tambaye shi. Wannan kuma abin da yake nuna mana, ba a so ana shiga tsakanin miji da mata kai tsaye sai inda larura. Kuma ko uba ne da ya halicci, ya haifi yarinya, tunda ba shi ya halicce ta ba, to bai kamata ya rinka bibiyarta yana jin sirrinta da mijinta ba. Ko uwa ta zama mai sa ido akan auren yarta, tana bibiyarta. Wata ta gaya wa yarta aikin banza, aike dai kam sai dai ya kashe ki, baki taba zuwa kika kawo kuka an miki kaza ba, yana nan yana nukurkusar ki, ba za ki zo ki magana ba. Ta ce hajiya bai mun komai ba, to me zan ce miki, ƙarya kike yi, dan zamanin nan za a ce bai taba miki komai ba. Kaga wannan tsohuwar tana nuna kamar soyayya take wa yarta, amma kuma za ta kashe mata aure. A rinka bugun cikin yarinya, bata tafi komai ba, bata faɗi komai ba, ana bugun cikinta wai sai ta faɗi laifi don a kira mijin a ci mutuncinsa. Wannan ba daidai ba ne. Idan ita ta kawo kuka da kanta ta faɗi me ake mata, to sai a duba, a tuna da hali irin na mata, kuma a tuna da harka ta sarakuta, a gaya za a iya gyara abin. Don yawan kiran siriki, yawan kiran mijin yarka gida kana masa faɗa akan yarka, yana rage darajar yar. Kuma wani fa ba lalle yadda ba, dan tsohon da ya haife shi ma baya masa wannan zurubtun. A'a, ni fa ba zan yadda ba, bini bini an kira ni ana mun faɗa, a'a, inda ba zai yiwu ba kawai ki kama gabanki. Za ka zo ka auren yarka, ka zama mai haƙuri, ta zama mai haƙuri. Akwai matsalar da in ta zo ta gaya maka, sai ka koya mata ya za ta kashe matsalar da ita da mijin a gidan. Dan mata suna iya gyara ai in sun ga dama, musamman ana son su a gida, suna iya samar da gyara. Ƙwarai ku kai aure ka gani, za ka gane insha Allah ta'ala. Ƙwarai da gaske, mace mai basira, mace mai wayo, da yawa daga cikin matsaloli takan iya kashe matsalolinta tsakaninta da mai gidanta, wallahi ubanta bai sani ba. Amma ballagazar mace mai ƙarancin tarbiyya ita ce take da yawan kwarmato da yawan ɗaukan koke. Duk ranar da ta je sai ta zagi mijinta a gaban iyayenta. Ko kuma gidanku ya zama gidan ɗaukan koke, kullum yarku sai ta kawo sukan mijinta. Ba a haƙuri, alhali shi kansa uban naki haƙuri yake da uwarki, ko ba haka ba ne ba? Haƙuri yake da ita, ita ma ba kirki ba ne da ita tsohuwar taki, maleji ake ta yi. To kaga akwai damuwa. So da Allah ya kamata mu zama masu siyasar zamantakewa. Kuma kullum shi miji da matarsa akwai abubuwa na sirri a tsakaninsu da ya shafi maganganu, da ya shafi rayuwa. Duk wanda kaga ya zauna da mace yana ciyar da ita da safe da rana da daddare, kai ta asibiti, ya ɗauki nauyin lafiyarta da larurorinta da makarantarta da hidindimunta, ai yana son ta ai, ko ba haka ba ne?
To sai a kyautata masa zato daidai gwargwado. Zai iya laifi, zai iya kuskure, amma a kyautata mai zato. Sai dai in ya zama azzalumin gaske, to wannan kuma sai a ɗauki mataki da za a gyara wannan zaluncin, ko a raba auren. Ba laifi ba ne ban an raba auren saboda yana zaluntar mata, ba laifi ba ne. Amma shi auren so ake yayi baƙa'i, ba yayi fana'i ba. Ya dawwama, ba wai ya ƙare ba. So ake ya dawwama, ba wai ya ƙare ba. Uban da yake so a sallamo masa yarsa. Amma abubuwa suna faruwa waɗanda iyaye suna wato tsakani da Allah suna tsallakawa, suna shiga abubuwan da bai kamata su shiga ba. Aure yana lalacewa saboda sa ido na wasu daga cikin iyaye wadda ba shi da kyau. Akan yi ta babin taskiya ko nuna yaban kai, sai mutum ya zo ya ce ta aina azumce Ramadan duka, sumtu Ramadana kullahu. To wannan shi ma an hana. Ka ce wai ka azumci Ramadana dukansa, an hana, ba a faɗan haka. Ko kuma qumtul laila kullahu, ka ai jiya gaba ɗaya dare ni ko bacci ma bai kwana ne ina sallah. A ka barar da ladanka, ba a faɗa. Yau in ka kwana kana sallah, wa kai wa kanka kaiwa. In ka zo shiga aljanna da wa za ka shiga? Kai dai za ka shiga. In an zo bugun ka za a baka kashi, kai kaɗai za a baka kashi yayi. To me na zuwa ka gaya mutane ka ce ka yi? Kuma yanzu dan ka kwana kana sallah ka zo ka gaya mun, to sai me? Ko ka je ka ba da sadaka dai ka zo ka gaya mun, to sai me? Ko ni dan na yi azumi na zo ina gaya maka, to sai me? Me zan ƙara da shi? Kai kana ba da lada ne? Wannan ɗan adam ɗin da zaka zo ka gaya masa abu wai ka ce wai kana yabansa, ayyana kana neman yabansa. Yanzu zaka gama bashi labarin kayi sallar daren kuma ya zo ya zage ka, ya ce mutumin banza, sallar ta banza da yake bayi da mutunci, wai ka je wai kwana yake yana sallah amma cikakken ɗan iska ne. Ka bashi labarin kayi sallan kuma ya zage ka. Wataƙila bashi ya zo ya nema a wajenka baka bashi ba. Sallar taka ta dare da kake kwana bai sa maka ta sa maka tausayi ka bashi bashi ba. So rashin bashin nan da kana shi zai iya zagin ka. Idan ka gane wannan magana da Ibn al-Qayyim ya kawo rahimahullah, kawai mutum yayi abu dan Allah. Kar ku yadda ku nemi yabo wajen mutum. Wallahi kaga mutum kowaye da kake ganin sa, wallahi sai a hankali. Idan ka fahimci dan adam haka yake, shikenan ka huta. Duk yadda ka ɗauki mutum, ka ɗauka wata rana zai iya canjawa, kowaye shi. Ga matarka da kana zaune da shekara 20, shekara 10, shekara kaza, ba hidimar da baka yi ba wahala. In wani abu ya zo shiga tsakani a duniya, za ta ɗauka ba abokin gaba irin ka. Ita ta ƙika, iyayen ƴan uwanta su ƙika, wane ne su ƙika, a yaƙe ka, a yi faɗa da kai. A to ga ɗanka ma da ka haifa, ɗa ma da ka haife shi, idan ka hana shi wani abin da yake so, sai ga yana gaba da kai. Da yawa iyaye suna mana suna kawo mana kukan cewa ƴaƴansu suna gaba da su, ba sa musu magana. Malam, ɗana ya daina mun magana. Na ce in ya maka ya fa nema, in bai ma baka rabu da shi, shine zai asara ai, shine zai waye gari a ce ya daina yi wa ubansa magana. Ba lallai a kama ka a ce ka daina yi wa ɗanka magana ba, sai dai a ce watakila ɗanka ya maka laifi ka daina mai magana. So ya kamata mu kiyaye waɗannan abubuwan, mu yi abu dan Allah, mu nemi yardarsa. Idan ka nemi yardar Allah ka huta. Wani malami yake cewa ridan nasu ghayatul la tudrak. Samun yardar mutane da gamsuwar mutane, satisfaction na mutane, ghayatul la tudraku, wani abu ne da ba a samu kawai. Za su zo suna son ka, wallahi sai ka yi, wallahi sai ka yi, daga ƙarshe kuma da zage-zage za ku sauka. Suna zagin ka, kana zagin su. Haka ake yi. Sun yi tallaka, sun yabe ka, sun faɗi kaza, sun faɗi kaza. Wataƙila kai ma ka nuna na Allah ne a lokacin kafin a yi maka abin da aka yi. Da ka hau ka ga raga mata hau hannunka, sai kuma ka fara yanka tsiya, ka canja daga yadda ake tsammani, sai su zage ka. Shi yasa manzo Allah ya ce mafi alkhairin shugabanninku wanda kuke son suke son ku, yuhibbunakum wa tuhibbunahum. Mafiya sharri a cikin shugabanninku tal'anunahum wa yal'anunakum, wanda kuna tsine musu albarka, su ma suna tsine wa mabiyansu. Wannan kenan. Wa min al-alfaz al-makruhati al-ifsahu an al-ashiya'i allati yanbaghi al-kinayatu anha. Ibn Qayyim yake cewa daga cikin abubuwan da ba a so, haramun ne a rinka faɗa, mutum ya rinka fito da abubuwa ɓoro-ɓoro, abubuwan da ya kamata a yi kinaya da su sai ya rinka fito da su ɓoro-ɓoro. Ban sani ba ai kun fahimci wannan ko? A addinin mu, a tarbiyyar mu, a al'adar mu, a ɗabi'ar mu, akwai abubuwan da na'am haka suke, amma ana ganin kamar rashin muru'a ne, kamar rashin mutunci ne mutum ya fito da su a fili ƙarara. To addini ya zo da wannan kinayar zance. Shi yasa kaga ko bayan gida za mu je sai a ce zan zagaya, da Allah a bani buta zan dan zagaya.
Fitsari zai je fa, amma ba zai ce zan je ne fitsari ba, saboda ba a son bayyana kalmar zan je fitsari ko fitsari nake ji. A zai je ya tsuguno ne, ma'ana kashi zai je, akramakumullah. Ba a faɗan haka. To amma sai ya buɗe baki ga sai ya faɗa, yana rage darajar mutum. Sai a ce kai wani bai da tarbiyyar zance. Kusantar matarsa sai aka ce kusanta. Kaga asalin kalmar gaskiya wannan majazi ce, ba haƙiƙi ba ce. Kamar menene? Kamar kinayantawa aka yi, amma ba shine haƙiƙanin aikin ba. To amma sai aka yi kinaya. Ban sani ko an fahimta. To shari'a tana son kinaya, ba a son al-ifsahu anil ashiya allati yanbaghi al-kinayatu anha. A fito da bayani fili karara akan abin da ana so a yi kinaya. Wa an yaqula atala Allahu baqa'aka wa nahu zalika. Kamar yanzu a ce wai Allah ya tsawaita dawwamarka. To mai madawwami dai Allah shine. Duk inda kai wa mutum addu'a wai ya dawwama, zai dawwama? Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram wa nahu zalika. Akwai abubuwa da suke faruwa na auratayya ko na mu'amala wanda wasu zaka ga bakin su bai da tarbiya, sukan fito fili su faɗi wannan abubuwan. Wannan ya saba shari'a, ba daidai bane. Ko mutum ya zo kasuwa yana neman kuɗi yana faɗin wasu maganganu na ban dariya, sai ta buɗe baki bai da tarbiyar baka, yana faɗin irin waɗannan maganganu ana ta dariya. Wannan bai da kyau a shari'a. Asalan ma akwai hadisi cewa ɗan wuta ne mutumin da yake zuwa yake abubuwan da yana ba mutane dariya, musamman wanda yake ƙirƙirar ƙarya ne ya ba mutane dariya. Wannan ɗan wuta ne, in ji annabi. Yana cikin sifa na 'yan wuta wanda zai ƙirƙiri zance ya yi wani abu don ya ba da dariya. Wanda yau Allah ya kiyaye mu, Allah ya sauke, akwai shirye-shirye da tsare-tsaren ma da ake a wasu kafafen yaɗa labarai. Mutane ne za a kira su ta zuga ƙarya don a yi ta dariya kawai. Ya shahara akan wannan, wanda kuma akwai hadisi akan wannan. Ya kamata a kiyaye. Duk yanda ka so da yawan mutane fara'a da nishaɗi da waye da sauransu, kar ka je ka ƙirƙiri labarin da babu shi ko ka faɗi wata kalma don ka ba su dariya kurin, kuma alhali wannan abun babu shi in existence, bai faru ba. Wannan haramun ne, duka tarbiyya ce ta baka. Wa nahu dhalika. Wa minha an yuqala as-sa'imu wa haqqi alladhi khatamahu ala fami. Ko an yaqula as-sa'imu, mai azumi ya ce na rantse da wanda hakkin rufe bakina yake hannunsa. To kaga wannan ba daidai bane, ka gaya wa mutane kenan kana azumi. Sannan kuma ita kanta amfani da kalmar rufe bakin, fa inna ma yaktimu ala famil kafiri. Ai yanzu kai kana nufin azumi ne, ka rufe bakinka danshi. To amma sai ka zo yin magiya, ka yi amfani da wannan alkhatam ɗin. To kuma muna da aya ta Alƙur'ani da Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaf'alu yaksibun. Ko yawa, almuhim ya tabbata cewa a ranar kiyama Allah zai jimƙe bakin kafirai. To kai kuma ka danka jimƙewa bakin, rufewa bakin a kanka. To ba a son a yi amfani da wannan kalma ɗin. Larabawa suna faɗin wannan haƙul ladhi wato khatimuhu ala fami, marfinsa yake kan bakina. Ko kuma akwai al-mukus. Al-mukus jam'i ne na almakis. Almakis ina irin mutanen da suke zuwa suna karɓan kuɗi na zalunci ɗin nan. Shine wanda manzo Allah ke ce a cikin hadisi al-makkasu la yadkhulul janna, ko la yadkhulul jannata makkas, masu karɓan haraji na zalunci. To akwai wanda suke zuwa suna tsayawa a kasuwa suna karɓan kuɗin mutane da na halal da wanda ba na halal ba, sai a ce akwai hakki akan hakkin kuɗin sarki. A cikin kuɗin zaluncin da ya karɓa kuma sai ya wawuri wani abu ya kai gidan sarki ko ya kai gidan wani mai mulki da sauransu.
Wannan kalmar da a da suke amfani da ita lil mukusi huquqan, shi ma an hana yin amfani da shi. Ko kuma mutum ya yi wani abu na aikin Allah, ya kashe kuɗi don aikin Allah, sai ce ka ai wallahi ya yi asara. Lima yunfiquhu fi ta'atin, in ya kashe kuɗi wajen yi wa Allah da'a, ya kashe kuɗi ya biya kuɗin marayu, ya kashe kuɗi ya biya wasu kuɗin aikin hajji, ya kashe kuɗi ya biya wani gidan haya, ya kashe kuɗi ya kyautata wa matarsa. Kyautata wa mata za ka samu lada a wajen Allah. Sai mutum ya zo a wajen zubar bakin sai ce ai ni dai na yi asara kawai. To wannan kalmar ba ta da kyau, takan mala'iku sukan ɗauka ɗin su tabbatar da cewa kai asarar. Duk wanda ya yi aikin Allah, saƙon shine duk wanda ya yi aikin Allah ya kashe kuɗinsa don Allah, kuma da kansa ya zo ya ce asara ya yi, to ya asaran kenan. Ba a son amfani da wannan kalimat ɗin. Ina fatan kuna fahimta. Shine sai ce khasirtu kaza, wa an yaqula anfaqtu fi hadhihi ad-dunya malan kathiran. Ko mutum ya zo yana cewa ka ni dai na kashe kuɗi a duniyan nan, na taimako, dukiyar da na kashe wajen taimako ta yawa. Wannan ma bai da kyau, ba a san haka. Sai Allah ya ce a to kai abin da muka baka a cikin abin da muka maka nawa ka bamu? In za a kwatanta gatan da Allah ya maka, kai nawa kai masa? Har ma nawa ka kashe? Ka kai sayyidina Abubakar ne? Shi da ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya bari lillah, har mutum ya zo ya buɗe baki wani abin kirki da ya taɓa yi ya zo yana alfahari da shi. Ka san daga cikin mutane malam akwai wanda baya iya yin haƙuri in yi wani abu, haka kawai sai ya gaya maka. A ai kuna ƙoƙari, kuna wa'azi wallahi alhamdulillah, amma alhamdulillah akwai masu yi. Yanzu ni yanzu kaga wala ba zan iya gaya maka irin nawa na kashe ma akan shinkafa buhu nawa na raba da azumi, a wannan kayan sakawa nawa na raba. To nawa ka raba cikin abin da Allah ya baka, nawa ka bayar? Abin da ɗan tsakura ne kuke yi? Allah ya ba mutum naira miliyan 1000 ya ba shi biliyoyi, dan ya je ya ɗauki 350,000 ya bayar a wani masallaci, duk ya fitini mutane. Su ma masu karɓan taimakon su sati nawa suna masa addu'a saboda ya ba da 350, amma yana da biliyan kaza a kwance. Duk wanda ya ba mu taimako za mu duba matsayinsa ne. In ka ba da mai kauri, kana da kauri to za ka ji bayani. In kuma kana da kauri ka ba da kaɗan za ka ji shiru. Yawa dan ka yi wa Allah rowa ne, gaskiya ne. Mutum sai ka ga da yawa yanzu taimakon da ake bayarwa, wallahi ku tsaya ku auna gani, mutum yana da bala'in arziki na fitar hankali. A banzan bazara a yawon duniya da shi da 'ya'yansa sai ya je kashe naira miliyan 30, 40, 50. Amma za a zo masallacin unguwarsa ana neman taimako sai ya zaro 100,000 sai ya baku. Ku sai ku ɗauka ya muku wani abin kirki, me yayi? A yawon duniyansa kawai, a yawon duniyansa nawa zai kashe? A dizal ɗinsa na gida da yake ƙonawa nawa yake kashewa? Katin wayarsa da yake ƙonawa a wata 100,000 nawa yake kashewa? Harka guda ɗaya da zai tura ta harkar kuɗi ya sai ta jawo masa miliyan barkate. Wani ya je zai kwangila ta gwamnati sai ya ci riban naira miliyan 100 kaza. Amma an zo neman taimako a masallaci, ana neman aikin da za a yi miliyan 5, ya ɗauko naira 75,000 ya baku, yana jiran a faɗe shi a masallacin juma'a bayan an yi huɗuba, saboda sun rena mutane hankali. Ko ba daidai na faɗa ba ne? Akwai ciwo ne a kai. Wasu wato wasu ba san ana gane su ba, an san ƙarfinsu ba. Kana da wadata, kana da rufin asiri, ka zo kana ba da ƙaramin abu wanda ƙananan mutane za su bayar. Me amfanin dukiyarka? Kai raka'a nawa kai Allah ya baka dukiyar? Ka faɗa mana raka'a nawa kai? Azumin nafila nawa kai Allah ya baka? Amma ka kasa taimakon Allah, addinin Allah. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Akwai zaka ga babban mutum ne mai hali abu nan, in ya maka wata kyautar sai ka rena shi. Kai da kanka ka san cewa wani ya fi ƙarfin wannan kyautar, bai kamata ya maka ita ba. Kamar wani ne an ce babban mutum ne mai matsayi ne kaza, an zo gaishe sai ya ɗauko naira 200 yana baku, ku ajiye mai kayansa ku tafi wallahi. Wanda ya iya ba da fa naira miliyan 100 100, amma sai ya ɗauko naira 200 yana bayarwa. Na yadda duk aikin Allah aikin Allah ne. Ka san irin wannan orientation ɗin shi ba haushe ɗauka ai sadaka ba ta kaɗan, haka ake gaya musu. Allah ya tara maka tarin dukiya, baka jin kunyar Allah ka ɗauki ɗan ƙaramin abu ka bayar.
Yanzu ko sarkin garinku ne zaka je ka kai masa abin kyautai, abin mutunci, zaka je ka kawo mai galagalan yadi ne ko ka kawo masa abin da bai kai ya kawo ba? Mai kwari zaka je ka ce sarkinmu zan bawa. To Allah fa shine sarkin sarakuna, sai ka bashi kaɗan? Mutane ya kamata su gyara zaman su, kuma Allah yana ganin kowa. Shi yasa za ku zo ku yi ta mutuwa wallahi ba ku shirya ba. Ɗaya daga cikin illar da za a maka wallahi malam, kana cikin tsakiyar jin daɗin sai ɗab a ɗauke ka. Na'am, gadara kana da lafiya, gadara ka tara dukiya, gadara kana da abin hawa, gadara kana da kadarori, gadara ana da harkoki, kana ganin ba matsala. Tsautsayi ɗaya zai ɗebe ka sai ka ji ka a kabari wallahi. Ka zo ‘ya'yanka sai sun fi ka cin moriyar dukiyar da ka tara. Mijin matarka sai ya fi ka more gidanka, dan matar ita ta cinye gadon. Da haka za ta sa a mata gyaran gida, ƙofar da ka fasa tana ba ta tsoro sai ta ce a toshe mata wannan ƙofar, a sake mata ƙofar sabon angonta. A juya gadonka, da yana kallon kudu da arewa, sabon ango ya zo sai a gyara shi a mai da shi yana kallon gabar da yamma. Motarka da kake shaƙatawa a ciki za a ɗauke ta da shi da sabon angon su zagaya da ita, a mata guda su sheƙa, kai kuma kana nan kana sheƙewa a kabari. Ba a san a ji wannan magana, amma shine gaskiyar magana. Yawwa, duk wanda bai more wa duniyarsa yayi wa Allah aiki da dukiyarsa ba, wallahi sai yayi da na sani. Shine gaskiyar magana. Kuma da yawan su Allah yakan jarrabe su da wannan, mutum kwatsam sai ga ya faɗi ya mutu, bai shirya ba, da ya sani da ya cinye dukiyar nan. To ba ka yi wa Allah ba, ka gani wasu sa zo su yi wa Allah ai a bayanka. Fahimtum? Jayyid. Kada wani ya ciyar da wani abu ya zo yana cewa wai na yi da yawa. Shine saƙon. Kar wanda ya wani abu ya zo yana alfahari, mun yi da yawa, mun bayar, mun bayar, mun bayar. Kun bayar, to kai kuma nawa Allah ya kai, Allah ya maka gorin abin da ya baka? A'a. Wa minha an yaqula al-mufti ahalla Allahu kaza. Kamar mai fatawa in ya zo fatawar magana sai ce Allah ya halatta kaza, musamman bai da dalili akai. Lokacin da ka ce Allah ya halatta kaza, yana da bambanci da ka ce kaza halal ne. In ka ce Allah ya halatta kaza, to ka ari kujerar Ubangiji da sarautar Allah, ka gaya wa mutane ai wannan abun Allah ne ya halatta, sai kuma ya bayyana bai Allah ya halatta ba, Allah bai halatta ba, to ya aka yi? To a nan ana nufin wato taka tsantsan ɗin sakin kalma cewa Allah ya yi kaza. Amma in kana da nassi da Allah ya faɗa da kanshi ko manzansa ya faɗa da kansa, to wannan kai tsaye ana faɗa a halallahu kaza wa harrama kaza. Amma magana da ake yi ta yau da gobe, wataƙila kai a ganinka wannan abin ya inganta ya halatta, kawai sai kai wufka ce ai Allah ne ya halatta. To sai kuma aka yi wani bincike aka samu babu dalilin da ya nuna Allah ya halatta din. To kamar kaga ka tsaya ne a kujerar Ubangiji, ka shar'anta wa mutane wani abu. Wannan shi ma so ake yi a yi taka tsantsan, ba wai Allah bai halatta din ba ne, a'a ya halatta da yawa, ko ya haramta kaza da yawa. Shi yasa malai ya ce maka fi masaili ijtihadi, a cikin matsaloli na ijtihadi. Idan an ce matsalar ijtihadi, matsalar da babu nasi a kanta, abin da babu nasi a kai, kar wani malami ya buɗe baki ya ce ai Allah ya haramta ko Allah ya halatta. Kai ka buɗe baki ma ba ma ka danganta wa Allah ba ma, ka buɗe baki ma ka ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne, haka kurin babu nasi babu dalili, wannan ya saba wa shari'ar Allah. Ban sani ko ana ganewa. To a rinka taka tsantsan, kaga duk ko ina dai ana bubbugawa kenan. Akwai dalilai na Alkur'ani da na sunna. Akwai masu cewa majazat ne. In an ce majazat, wato majazi ba haƙiƙi ba. Shine malam yake cewa wa minha an tusamma adillatul qur'ani wa sunna majazat. Dalilin alqur'ani, dalilin sunna sai a ce majaz ne, ma'ana ba haƙiƙi ba ne. Akwai bambanci tsakanin majaz da haƙiƙi, mun yi bayani a karatukan mu na baya. Ma'ana abin da kamar ba haƙiƙa ba ne, kawai dai ɗan sakaye aka yi. Yanzu kamar misali na gaya muku, mutum zai je ban ɗaki, akramakumullah, kashi zai yi, akramakumullah, amma sai ce zan kewaya. Kaga wannan majazi ne. Me majazi? Haƙiƙanin abin ya faɗa ba shi ba ne. Dan wani zai iya amfani da wannan kalmar zan kewaya din, watakila akuyarsa je kewaya ya ɗauro. Kenan ana amfani da zan kewaya A wajen tsuguno zan kewaya in je in dubo dabba ta, ko ba ka bane? Ai zan dan barin dan tsuguna, barin tsuguna yana iya ɗaukan fassarar in tsuguna ne fitsari. Barin tsuguna kuma yana iya ɗaukan fassarar na gaji da tsayawa, tsugunawa zan yi. Kenan wannan kalmar bari in tsuguna, bari in kewaya, majazi ne ba hakiki bane. To akwai waɗanda suke cewa wai dalilan Alƙur'ani da sunna gaba ɗaya majazat ne. Allah bai da fasahar da zai yi bayanin haƙiƙanin abun sai ya majazi. Wannan ba daidai bane. Shi sa Ibn Qayyim yayi faɗa akan haka. Wala siyama idza adafa dhalika ila tasmiyata wato shibh al mutakallimina qawati'a al aqaliyya, musamman in an ka zo ana magana da wannan yan bid'a mutakallimun, idan aka kawo abubuwa da suke na hankali to sai su rinka kawowa su ce ai wannan majazi ne ba haƙiƙi bane. Yace fala ilaha illallah, wani abu bai yayi muni. Kam hasala bi hataini tasmiyataini min ifsadi ad-dini wad dunya, nawa nawa ne ta dalilin ambaton majazi haƙiƙi din da aka lalata abubuwa da ya shafi addini da duniya. Wa minha an yuhaddisa rajul bima yakunu bainahu wa bain ahlihi, an hana mutum ya zo ya rinka ba da labari tsakaninsa, abin da yake faruwa tsakaninsa shi da iyalinsa. Mutum ya zo duk abin da ya yi da matarsa kawai ya zo majalisa gurin abokanai, wai ai abokanai ne, ya saki baki saboda tsabar rashin tarbiyyar baka, ya ta faɗan abin da ya yi da iyalinsa. Wannan ba tarbiyya, ba daidai ba ne. Kama yaf'aluhu as-safalatu, kamar yadda kaskantattun mutane 'yan ƙasa-ƙasa shine as-safala suke yi, ba daidai ba ne. Kamar yadda yanzu irin wannan ɗin yana faruwa, za ga mutum sai je yana ba da labari wa abokinsa alaƙarsa da matarsa, wannan ba daidai ba ne. Ya zo a cikin hadisi hasan, hadisi hasan, manzo Allah ce inna min asharri nas, yana daga cikin mutane mafiya sharri wanda zai je alaƙa tsakaninsa da shi da iyalinsa, Allah ya suturta shi, wace gari ya zo wurin abokanansa yana ba da labarin wannan alaƙar da ya yi da matarsa. Wannan min asharrin nas. To akwai dukansu da mazan da matan suna yi. Yanzu akwai wadda za ta zo duk abin da mijinta yake da ita sai ta gaya wa ƙawayenta, wai tana neman shawara ya za ta yi. Akwai wanda shi ma komai sai ya je ya gaya wa abokanan shi. Wannan haram, mukhalif li shari'a, ya saba wa shari'a, annabi ya hana wannan. Kuma mai tarbiyya mai kunya baya wannan. To yanzu akar makalla a WhatsApp suke turawa, a WhatsApp. Kai yanzu lalacewa ta kai ga dan uwana mata, wal iyadu billah, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Mata yanzu saboda wato sakaci da lalacewa da tarbiyya, wallahi sukan yi tsirara su ɗauki hotunan su suna aika wa group ɗin ƙawayensu, wai a duba su ina ya kamata a gyara, ina ya kamata su yi, me ya kamata a yi. Wasu yi ta commenting, masha Allah wance kina da kyau. Wasu kuma su ce a abin kazan ɗinki sai kin gyara. Wuraren da ba a nuna sai su ɗauki hoto su nuna, wai sai a rinka gaya musu wai ki rinka shafa kaza, ki rinka amfani da kaza, ki rinka amfani da kaza. Idan kin yi haka ne za ki samu karɓuwa a wajen mijinki. Saboda illar rashin addini, duk mutumin da ya kuskure ya je ya auro mace awon igiya mara addini sai ya ga bakin ciki a gidansa wallahi. Ina gaya muku wannan, musamman matasa da ba su yi aure ba, ina jiya maka tsoro ka kuskura kyalkyalin duniya ya ɗebe ka je ka ɗebo wata kyalkyal kyalkyal a unguwarku, za ka ci bakin ciki da ɓacin rai wallahi. Dan za ta zo ta yanka maka tsiyar da hankalinka ba zai iya ɗauka ba. Ku nemi mata masu tarbiyya. Zaman auren nan malam dawwammamen zama ne, daɗaɗɗen zama ne. Kar mutum ya zo a zamanin nan da kuɗi yake da wahala, ka kashe kuɗin ka zo kana da na sani akan ka aure wancan. Dan wallahi wata in ka ɗebo ta ka kawo ta gida, ji yadda ka san kayan tsumma ka ɗebo ka zuba, haka za ka ji, saboda gaba ɗaya komai nata zero ne kawai. Te ta maka shirme, te ta maka hauka. Suna nan da yawa masu hauka a gidajensu, ba hankali ba tsari. Yanzu jiyan nan ku yi haƙuri fa, ku yi haƙuri. Jiyan nan wani yake min fatawa, dan uwa ya bugo min waya daga wani gari, ya ce yau shekarunsa sun kai yana tunkaran 4. Ya ce matarsa ƙaurace masa take dare da rana. Me dalili? Ita gaskiya fa ba ta son ta tsufa, ita ba ta yadda da wannan yawan yawan ɗauke ɗauken cikin nan ba. Ya ce wallahi malam zuwa nake magiya ina zubar da hawaye, yanzu wancan abin da zaki min kenan. Ta ce sai ta, ya ce sai ta gama jana a ƙasa sai ta tafi ɗakinta ta kule. Na ce kai ni fata wannan kaɗai ma da ka zo kai min, wallahi wallahi haushin da ya bani ya bani. Na ce to me kake jira? Wai ya bugo yana shawara. Na ce shawara akan wannan? Wai yana wallahi tallahi ina cikin matsala, ni dai ina jin tsoron saba wa ubangiji na, kada matan nan ta je ta sa in saba wa Allah. Ce ya late, ya late, daf rauni.
Na ce in baka je ka ƙara aure ba ka zama cikakken banza. Banza cikakke, banza cikakke tammi, in dai baka je ka ƙara aure ba. In dai ban ce maka ma, ban ce ma ka rubuta mata sake da ka sallame ta tafi gidan iyayenta ba. Ba ta da niyyar aure, ka sallame ta. Dan me za ka ɓata lokacinka? Ai ba ta da niyyar aure. Ba ta da lafiya, ce lafiyar ta kalau. Wai mata, wai kawaye sun gaya mata yaushe zaki ƙyale miji, in kika sake wa miji kika sallama kanki akan shi zai rena ki, kuma tsufa zai zo miki, musamman ba wani kulawa ta kirki, ba wani kaza kaza, ba luxury kike samu kaza kaza kaza, da haka ki gigita shi. Wai haka suke gaya mata, wai ki gigita shi sai ya fi binki. Wai akuya wai in ta sha yunwa wai ta fi biyayya wai wa mai gidanta. Na ce to kai yanzu ka zama akuya kenan, kai da cefane, kai da wahala da sauransu. Haza ma yasir wallahi. Irin wannan muguwar tarbiyya ne da suke ɗauka daga wurin 'yan wasan kwaikwayon nan, daga 'yan drama, daga waye-waye da sauransu, karance-karance littattafai na banza da sauransu. Ka zo kana namiji, Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala ba'dahum 'ala ba'din wa ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ka zo ka zama banza, kana ƙasa. Dole ne namiji ya tabbata shine namiji a gidansa. Ka ce kaza za a yi, in ba za a yi ba kuma za a ga damuwa. Haka ake yi. Ka turbine ka ɓata rai. Wani ya ce waɗannan mutanen sai an musu rashin kirki daga baya a yi su fari. Wani ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba, dan a samu setin al'amura. Ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne, zalunci ne a zo a jefa bawan Allah cikin fitina. Ya ce wallahi malam tun da nake ban taɓa zina ba, tun da nake, amma Allah ya jarrabe ni kaza kaza kaza. Na ce to yanzu me kake jira? Allah ya sauƙi. Baya da kyau irin waɗannan abubuwa, cutarwa ne, zalunci ne. Na yadda maza ma akwai masu yi mata haka, amma dai yanzu akan muna kan mata ne masu yin wannan da sauransu. Safala suna yin irin wannan ɗabi'a. Wa mimma yukrahu min al-alfazi za'amu, kalmar za'amu ba a so a rinka faɗa. Wa zakaru wa qalu duka an hana faɗan su. Wa nahwu wa an yuqala lis-sultan khalifatullah, ko kuma sarki a ce halifan Allah, ana nufin halifan Allah hakikatan, sai dai a faɗa dan suna dan fata, amma babu garanti shi halifar Allah din ne. Fa innal khalifata inna ma yakunu an ghaib, kuma shi Allah tabaraka ta'ala, na'am, Allah tabaraka ta'ala shi dawwamamme ne, yana nan kullum. To idan aka yi fassarar cewa ana nufin wanda yake tsayawa Allah in Allah baya nan, to kaga an sifanta Allah da cewa me ga'ibi ne, wanda kuma ba daidai ba ne. Wallahu subhanahu wataala khalifatul ghaibi fi alihi. Allah din shine halifar wanda baya nan akan iyalinsa. Duk wanda ya tafi baya nan, Allah yake tsaya masa akan iyalinsa. Musulmi su kiyaye kalmomi na girman kai, kamar amfani da ana, ni za a yi wa kaza, li, sai wannan nawa ne, indi, ai ni ina da kaza. Irin wannan kalmomi na halaka ne, na girman kai ne. Fa inna hadi ubtila biha iblis wa fir'auna wa qaruna. Wannan li, ana da indi kalmomi ne da aka jarabci fir'auna da Haruna da qaruna da iblisa. Yanzu ya ce fa ana khairun minhu, iblisa ne ya ce ana khairun minhu, ni na fi adam. To ka daina cewa ana ana, ni ni ne. Ba a son amfani da kalmar nuna girma, mumu ne ko ni ni ne, na isa, ba a so. Li mulku Misra li fir'auna. Fir'auna wata rana sha iska ya ce ai ni nake da mulkin Misra. Kamar wani ya zo ya sha gari yana mulkin garin ne ya ce shi yake da garin nan, baka isa ba. Ko ya ce shi yake da ƙasan nan, baka isa ba. Allah ne yake da ita, hakikatan mulki na Allah ne tabaraka wa ta'ala. An dai fahimce na yi. Ala ilmin indi ko ala ilmin indi, a bisa na samu wannan ne. Ƙaruna ne yake faɗa, ai da Annabi Musa ya ce ciye da dukiyarsa don Allah, ya ce ai ya samu ne saboda ilimin da yake da shi. Wannan indi ɗin nan ba a so li ƙaruna. Wa ahsan mimma wudi'at ana fi qawli al-abdi, mafi kyawun inda za a amfani da kalmar ana shine inda bawa zai ce ana al-abdul muznibul mustaghfirul mu'tarifu. Bawa ya ce ni ne bawa. In dai zaka ce ni ne, to ka ce ni ne bawa mai zunubi, mai neman gafara, wanda yake furuci da zunubinsa. Wali fi qawlihi liya dhanbu, ka ce ina da zunubi a kaina. Waliyal jurmu, ni ne mai laifi. Waliyal faqru, da talauci, wa dhullu, da kankanci. Wa indi fi qawlihi ighfir li jiddi wa hazali wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi. To wannan shine zaka yi amfani da kalmar indi a ce kayi daidai. Irin waɗannan kalmomi ba a so mutum ya amfani da su don kada ya yi takabburanci, sai dai ya amfani da su don ya nuna kankancin sa zuwa ga Allah. Insha Allah wani sati za mu tashi akan kitabul jihad. Abinda muka faɗa daidai Allah shi mana arziki ya ba mu lada.
Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.